Cikin malamai mu'asirai, da wuya a ce ba ku san Dr. Umar Alkafi ba. Sanannen malami ne na zamani, Misiri, musakkafi na zamani. Ya ce to a Misir a idonsa sama da shekara 40 da suka wuce, sai ga wani mutum da mota, yana sai da kaya ne a motan ya lodo, yana cikin tafiya sai ya hau kan hanyar jirgi. Da ya hau kan hanyar jirgi zai tsallaka, ai haka ake ko sai ka tsallaka gaba. To kawai sai ya ji jirgi daga nesa, kawai sai ya rikice jirgin ƙasa. Sai motar ta tsaya cik a tsakiyar hanyar dogo. To wajen cikin jama'a ne tunda a gari ne, aka rugo a guje, aka buɗe motar na, aka kamo direba, aka jawo shi, aka koma can nesa. Mutane wajen 100, motar saka an bata an sallama wa jirgin ƙasa. Da jirgi ya zo da ya doki motar, sai tayan motar ɗaya ta falle ta yi sama, ta yi dawururi, ta yi dawururi cikin wajen mutum 100. Wallahi ya ce sai tayan ta faɗa kan mai motar tas, take ya faɗi ya mutu. Yamhullahu ma yasha wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Shi kaga wannan kadarar tasa, tun radda aka halicce shi a cikin uwarsa an rubuta abin da zai kashe shi, bi katibi rizqihi wa ajalihi. Allah ya rubuta wannan ajalin, ko ya za ba za a canza shi ba. An gane? To kaga nasa shi ya same shi. In ka samu kuɗi daga Allah ne, in talauci ya same ka daga Allah ne, in wahalar abinci ta zo, duk mu koma ga Allah. Kuma Allah ya ce tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kwanakin da suka wuce fa in suka tafi muna sake maimaita wasu. Kun ga mu a Najeriya nan mun yi lokacin da ake shekara a gidan talaka ba a dafa shinkafa ba, ko gidan mai masallatai ne, shekara za a yi ba a dafa shinkafa ba, sai dai a sallah. Yawwa, malaji ya ce sai sallah ko suna, ba kowane sunan ba. Kaga tuwon masara da kake gani, to akwai yadda za a yi kusan shekara a gidan talaka ba a tuwon masara ba, sai tuwon gero, sai tuwon dawa. Kuma da in abu ya yi kunci, damuna ta yi damuna, an kai lokacin da ake zuwa a dinga yanko kan gero a ƙauye, a zo a tsatsaga shi don yana ɗanye, a kakkara a jikin murhu, tururin wuta ya busar da shi, sannan a zo a dinga zuge shi, a je a daka shi sama-sama, a zo a yi tuwo da shi. Ni a ido na an yi wannan, in kai ba ya zamanin ka ba, wannan ɗan agajin ba ya a zamanin sa, haka ne. Sannan an yi lokacin da wani lokaci dawa za a surfa, sai a wanke ta, sai a sa ta a dafa, sai a kawo ƙarago a barbaɗa, ana kiranta shinkafar kan tudu. Kunci ko yanzu ma za ka iya yin wannan shinkafar. Inda gata sai a jefa wake ɗaɗɗaya sai a dafa a ci, inda gata a zuba mai. In ba haka ba ita dawar ita kaɗai kai akwai wanda ko ƙaragon ba zai samu ba, sai dai gishiri za a sa mata a ci. To kaga ban mai da hankali ba, wannan tashi tashin farashin wataƙila ana so a maimaita tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. In Allah ya ga dama zai maimaita, akwai wanda sai ya hana ne? Kuma a Najeriya nan an taɓa lokacin da aka yi ruwan kuɗi lokacin Odoji, aka dinga raba wa sojoji da jami'an tsaro kuɗi. A garin Gombe nan sai da keken sayarwa ya ƙare, mashin ya ƙare kakaf, tebur koda da rediyo suka ƙare. Ya kai ga a garin Gombe lokaci akwai wannan 19 bataliya ne suke Gombe. Idan ka za tafiya da keke, soja zai tsaye da kai ce nawa za ka sayar mun, don ya je kasuwa babu. Soja zai tsaye da kai ce sayar mun da rediyonka ko sayar mun da mashin ɗinka. Aka yi walwala a farkon lokacin mulkin Shagari da mulkin soja na bayansa, muna tsohuwar kasuwa, shinkafa 'yar ƙasar waje kashi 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 kashi, har akwai mai warin kashi.
Wanda ba a ci.
Ba a ci. Ashe wai ita tunda magani ne ya mata yawa, ana so a tafasa ta a zubar da ruwan, a sake sa ruwan zafi a ɗaure ta, sai ta daina warin magani. Amma ɗan adam ɗin Najeriya lokacin ya ce mai warin kashi, ya ce shi ba zai ci ba. Maran tuwo a jejjefe a kan hanya da almajirai suka jefar da suka zubar da miya bata musu ba, ba za ka iya kirgawa ba.
Gaskiya.
Kuma ni da yake gidanmu kusa da asibitin general ne, magani a kan layi zubar da shi mata suke, wai ta je an bata magunguna kyauta ƙwayoyi, ba a mata allura ba, sai ta zubar a ƙofar gidanmu ko bayan gidajenmu. Duk an yi wannan, ya wuce ko.